Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinta. Baba ya ce mai, ai komai ya wuce, don haka a faki gaba kawai, Allah ya tsare. Mota ya ɗauka ta har gida tare da Alheri aka kai su babana har garinmu. Mama Hafsi ce ta je gidan ranar Alhamis ta gyara ko'ina na gidan, don rashin mace a gidan ya sa gidan ya yi ƙura sosai. Washe garin Juma'a, kamar yadda aka yi alƙawari, su mama na Rahana da Mama Saude da Atika suka raka ni gida. Inda muka samu an gyara ko'ina, ɗakunanmu da ke rufe ne kawai ba a gyara ba a gidan. Don haka Madina ta shiga gyara ɗakin, ina falo da su mama suna ƙara bani magana da za su tafi ne Hamza ya ba Ibrahim Alheri ya ba su. Bai shigo gidan ba sai wajejen 9. Sai wajejen 9. Muna ɗaki da yarana sai faman surutu mai muke min cikin jin daɗin ganina a gida. Tsaye yake daga ƙofar shigowa ɗakin, hannayen shi zuba cikin aljihun rigar shi. Yana mai kallon mu cikin murmushi, sai dai har lokacin da akwai alamar damuwa a tare da shi. Sannu da zuwa na yi mishi cikin ‘yar siririyar murya da ba ta da ƙarfin sauti. Ya amsa yana ƙarasowa gare mu. Zama ya a bakin gadon, hakan ya sa Madina da ke ɗauke da Hassan miƙewa tana cewa su Jidda su zo su je falo tare. Bayan yaran sun fita ne ya yi ajiyar zuciya yana cewa, "Humaira, Humaira, idonki kenan ko?" Na ɗago kai a hankali ina ce mishi, "Me kuma nai?" Ya yi murmushi ya ce, "A'a, baki komai ba. Me yasa kika azabtar da ni haka a rayuwata, Humaira? Na ɗauka ko da ni ne na miki laifi ba za ki iya min wannan horon ba haka. Aisha, ban sani ba yadda na ɗauke ki, ke baki ɗauke ni haka ba. Gaba ɗaya kika haramta min ko da jin muryarki ne balle ganinki. Why, Humaira? Why za ki min wannan irin hukuncin haka, Humaira na? Kin san cewa kin zama fairy ɗin rayuwata yanzu sosai fiye da duk wani mahaluki na duniyar nan, amma sai kika biye wasu baba. Aka bar ni maraya ina gararan ba a cikin gari. Ba mai taimako na sai Allah da na dogara da shi." Murmushi ne na ce, "Kenan yanzu laifina ne zaka gani ba naka ba ko?" Ya ce, "Da ne miki me, Humaira?" Na ce, "Yanzu dai ai zancen ya wuce, Allah ya tsare gaba." Ya ce amin tare da miƙewa tsaye daga zaunen da yake. Yana cewa, "Ina roƙon alfarma a zo a haɗa min ruwan zafi please da wanka. Ko zan dawo normal Hamza na." Na ce ba komai no. Na ce, "Da ba normal kake ba kenan?" Ya ce, "Ai ke ma kin sani dan rabin raina ba ta tare da ni." Ya fara tafiya yana cewa, "Zan shiga don duk a gajiye nake wallahi." Na ce, "Gani nan tafi ai." Na same shi yana rage kayan jikin shi, ina shiga ɗakin zan shige bathroom. Ya jawo ni zuwa jikin shi ya manne ni sosai da jikin shi, a kunne na yake min magana kamar raɗa. Yana cewa, "I miss you, my Humaira, miss you a lot, my dear lovely wife. Why kika haramta min kanki haka da yawa, please?" Ƙoƙarin ƙara shige min a jiki yake yi yana min wasu maganganu a kunnuwana wanda kunne na ba zai jure sauraron su ba. Kiss ya fara kai min yana cewa a haukace, "Humaira, ki taimake ni, kada ki ƙara guje min please Humaira, ki yarda da ni don Allah." Ya so ya ci galaba ta a lokacin, amma sai dai dabara da ƙyar na zille mishi. Na bar shi saɓale da hannayen shi gurin a tsaye. Sai da muka ci abincin da Mama Hafsi na samu ta girka mana muka ƙoshi, yaran suka fara barci ɗaya bayan ɗaya. Sai a lokacin na samu na shige da su ɗaki na musu addu'a na dawo gare shi. Ranar kamar zai lashe na gaba ɗaya, zaka ce a ranar ya fara sani na ɗiya mace a rayuwar shi. Dan ni kaina sai da na yi mamakin wannan ƙaunar da yake min haka. Sai da komai ya lafa a tsakaninmu ne kowanmu yana mayar da numfashi, sai na ji ya ce min, "Humaira," cikin wani murya mai sauyi. Na amsa mishi da na'am yayana. Ya ce, "Don girman Allah daga yau ki riƙe na amana a rayuwarki kamar yadda zan riƙe ki ke ma amana a rayuwata. Aisha Humaira, ki yarda da ni don Allah, ki amince da ni. Dan ba zan bar ki ba, komai daɗi komai wahala."
Na ce, "Ni yaya ba kai min komai ba, halin Umma dai ne ya bani tsoro har na ɗauki wannan matakin haka." Shiru na ji yayi, maimakon ya yi magana sai na ji shashshekan kukan shi kawai yana tashi.
Ruɗewa na yi, hankali na duk ya tashi don irin kukan da yaya yake yi ba na wasa ba ne. Na ce cikin ruɗewa, don Allah yaya ka daina haka na. Please, ya ce cikin kuka, Aisha, dole ne kuka. Dan na san in har Umma bata daina halinta ba a kanki, zan iya rasa ki wata rana don irin sharuɗan da su baba suka sa a tsakaninmu. Na ce yaya, in dai ni ce zan faɗa musu, insha Allah ba zan ƙara bari su sani ba. Zan yi ƙoƙari na zauna da duk halin Umma na yi haƙuri don kai. Ya jawo ni jikin shi ya manne yana sauke numfashi. Numfashin kukan shi yana cewa tare da matse ni a jikin shi, na gode Humaira, na gode da kika fahimci matsalata. Har kika amince min da buƙata na a gare ki. Don haka na yanke shawarar barin garin nan da ku baki ɗaya don ƙara gujewa fitinar Umma nan gaba. Da sauri na ce, za mu koma ina kuma yaya? Ya ce Kaduna nake son komawa mu zauna a can don komai nawa zan mayar da shi can. Don haka zai fi mana sauƙi. Na ce amma kana ganin Umma za ta yarda ka yi nesa da ita haka a cikin sauƙi? Ya ce cikin ɗan murmusawa tare da shafa min kaina da ya ji kitso ƙanana, ya ce yarda ya zama dole a gare ta tunda haka shine mafita gare mu. Na ce to Allah ya kyauta ya sa hakan shi ya fi zama alheri a gare mu baki ɗaya. Ya ce amin. Tare da sa hannayen shi duka biyun ya rungumo ni da su cikin jikin shi. Haka barci ya ɗauke mu, sai can cikin dare na ji Madina tana buga ƙofa. Wai Husaini yana kuka.
Zare jikina ne cikin nashi sai na ji ya riƙo ni zuwa jikin shi yana cewa bari na karɓo shi kawai. Shi ya tashi ya karɓo yaron na fara bashi nono, dama shi a cici ne. Muna cewa ya biyo baban shi Jibrin. Washe gari na ƙara tsaftace gidan ta ko'ina, muna zaune na kalli ƙofar Biba sai ta faɗo min a rai. Na ce ko yaya matsayin aurensu yake da ita yanzu oho. Na tuna da fitan nan tana kaɗa kaina, na tuna da fitinarta na kaɗa kaina kawai na ce a raina kai Biba. Biba problem ce wallahi. Ta zo kawai ta yamutsa mana gida gaba ɗaya don son kai irin nata. Da za ta zauna mu fahimci juna mu yi zaman lafiyar mu da duk hakan bai taso ba. Amma ina, ita burinta kawai ta zauna ita kaɗai a gidan ba tare da wata mace ba. Ni ko na san hakan ba zai samu ba a gare ta. Dan na riga na gama yi wa zuciyar Hamza ɓarna ko ba yanda zai yi rabu da ni. Dan haƙuri da kawaici bai bar komai ba a duniya. Iyayen Biba har gida suka tasa ta gurin Umma ta roƙe ta gafara. Amma sai shi gogon ya kafa ba zai mayar da ita ba. Duk ta je mai ta shiga tashin hankali, lokaci guda ta sauya baki ɗaya. Da ƙyar da siɗin goshi ya yarda ya mayar da ita bayan su Baba Madu sun sa mishi baki. Dole ya yi haƙuri ya mayar da ita amma da sharaɗin ba za ta ƙara tayar mai da fitina a gidan shi ba. Haka ta dawo tsamo-tsamo da ita, daga ita har 'yar tata suka dawo kamar sun yi jinya. Tunda ta dawo ba wani ɗaga kan da take yi a baya irin na farko. Sai zaman lafiyar da muke yi da ita, yaranmu kuma mun haɗa su guri guda, komai tare ake musu. Mun shirya tafiya gurin mahaifina tare da su babana, Sahabi da Baba Liman da sauran 'yan uwa a bisa jagorancin Hamza zai kai mu. Tafiyar kwana da yini muka isa garin da yake don zuwan bazata muka yi mishi. Ya yi matuƙar mamakin ganin mu. Nan mutanen garin duk da ba sa jin Hausa haka suka yi ta zuwa ganin mu. Na tafi duk da yara na huɗu har da Madina da Mama Hafsi don ta taimaka min da ɗaukar yara. Ba ni ba har su baba sai da suka tsinke don ganin irin daular da Abba na yake ciki. Shi ko don murna ya rasa inda zai samu. Dan daɗi yake ji saboda dama mutanen garin suna mishi gori wai bai da asali amma ya zo ƙasarsu ya fi su kuɗi. Matar shi fara ce amma ba sol ba, doguwa siririya da ita da yaranta biyu mace da namiji kamar yadda Abba ya ce mana. Da farko bata so zuwan mu ba amma sai na lura tana tsoron Abba sosai. Ina jin faɗa ya mata sai ta ɗan fara sakin jikinta da mu kaɗan. Kwana biyu su baba suka bar ni a can don zan kwana biyu gurin Abba kamar yadda ya roƙa. Ya yi musu goma ta arziki suka dawo. Zaman mu gurin Abba ba zan iya cewa ga irin daɗin da muka ji ba. Dan ya nuna min so da ƙauna sosai a fili. Har matar ta shiga nuna kishina a fili. Sai dai wani ikon Allah yaranta sun shaƙu da ni sosai koyaushe suna gurina. Ba Hausa suke ji ba amma haka muke zama muna gwaranci da junanmu tunda ba Turanci ake a ƙasar ba. Sannu-sannu matar ko me ta gani ta ɗan fara sakin jiki da ni har muna zama mu ɗan yi hira da ita. Ta kai ni har gurin 'yan uwanta suka gani amma ban yarda na ci komai nasu ba dan duniya abin tsoro ne yanzu.
Satinmu 3 Hamza ya zo ya ɗauke mu ya min 19 na arziki ba ni ba har da mama da ta raka ni ta samu rabonta sosai. Ɗinkunan mutanen ƙasar da shaddar su sai da Abba ya min akwati biyu na ɗinkakkun kayansu na can. Kuɗi masu yawa ya bani idan na dawo na yi sana'a da su tun a can na saro zannuwa mutanen ƙasar na shigo da su Najeriya. Da sauran abubuwan buƙata ya mana rakiya har iyakar ƙasar da shi da mutanen shi. Mun dawo gida lafiya da gajiya a jikinmu. Mama a gidanmu ta sauka don yanzu na gane daɗinta sosai saboda tsakani da Allah take kula min da yara. Hakan ya sa na roƙe ta ta zauna da mu don na ɗan samu sauƙin lalurar yarana a gurinta. Biba bata so zaman mama da mu ba amma ba yanda za ta yi dole ta haƙura. Aka zauna ba mai tsangwamar wani. Na ciki na ciki. Ya gama duk wani shirin barin garin da ya niyya duk da ban so ba don ni a ganina ai komai ya wuce ko ga kowa. Ina zaune na dawo daga birnin Kebbi. Duban wani shago da aka buɗe min a can na kayan kitchen equipment na mata, sauran abubuwan gida na matan zamani. Yara sun rufe ni suna son na ba su tsarabar da na zo musu da shi daga can. Salama aka yi wasu mutane su biyu suka shigo sai da suka zauna na shaida. Mama Sa'a ce ƙawar Umma. Ɗayar na kalla da kyau na gane Sadiya ce da goyonta. Gaisawa muka yi da su na karɓi goyon nata ina cewa sannunku da zuwa. Na ce Madina ta kawo musu abin sha. Drinks da ruwa mai sanyi ta kawo musu. Sadiya sai bin gidan da kallo take yi. Tana sauke ajiyar zuciya. Mama Sa'a ce ta fara magana da cewa Hajiya Aisha gurinki muka zo. Na ce to mama ga ni ai. Ina wasa da hannun yaron da ke kukan ƙiwa. Mama Sa'a ta ce Hajiya da farko muna baki haƙuri kan abin da ya faru a baya. Dan Allah ki haƙuri ki yafe mana. Na ce kai ba mama. Ai rayuwar yanzu haka abin yake ni ban riƙe komai a raina ba. Ta ce gaskiya dan gashi ai na ga kin tare mu da mutunci dan ba mu yi zaton ma samun hakan ba a gurinki. Ta gyara zama tana cewa dama Hajiya mun zo don Allah ki taimake mu yadda Allah ya taimake ki. Ki taimaka mana yau satin Sadiya 3 kenan da zuwa amma mun kasa samun kuɗin motar da za ta koma don wallahi abin duk ya kakare mana baki ɗaya. Na ce a ina Sadiyan take ne yanzu? Ta ce tana aure ne a can cikin ƙauyen Niger a wani garin Nufawa, Fategi. Ga shi kwanakin da mijinta ya bata ta shanye su har da ɗori shine muka ce bari dai mu zo gurinki ko za ki taimaka mana don Allah. Ki yi haƙuri ki taimake mu na samu ta koma ɗakinta haka nan. Kafin in yi magana sai ga Hamza ya shigo gidan a lokacin Biba da ta tashi daga barci take ce min ashe har kin dawo ne? Na ce mata i, ai na tambayi yara suka ce min kin ɗan kwanta. Sannu da zuwa muke mishi inda yake ce min yanzu nake tunanin ko kin dawo sai da na zo na ga motar ki a waje na san kin dawo. Cikin nuna so da ƙauna yake min magana. Na ce ai na samu an haɗa komai dubawa na yi na ɗan musu gyara kawai sai na jiyo dan na bar wa 'yan gida kada su damu mama da kuka. Ya ce ai da gangan kika bar su a gida don kin san halinsu da ƙiwa sosai. Ya ce ai gobe insha Allahu zan shiga na ga yanda aka yi nima. Zai shige na ce mishi ab yaya ga su mama fa da Sadiya sai lokacin ya waigo yana cewa wata Sadiya kenan fa. Cikin mamaki na ce mishi Sadiyan mama Sa'a sun zo ne su gaishe mu dan Sadiya za ta koma garinsu inda take aure. Ya ce mun gode. Ya juya inda suke suna gaishe shi ya amsa cikin ɗaure fuskar shi tamau da shi kamar baya dariya a baya. Ya shige ɗakin shi idan nake nuna wa Biba Sadiya na yi mata bayani cewa kishiyata da suka rabu da yaya a baya. Wani kallon raini ta yi masa ta ce hmm. Kawai ta ci gaba da harkokinta. Tashi ne na bi bayan shi ɗakin shi yana tsaye yana rage kayan jikin shi na shigo ɗakin na ce mai idan kana da wani abu ka kawo a ba su sai na ƙara musu wani. Tsawa ya daka min tun ban ƙarasa zance na ba ya ce wai me yasa Aisha ba kya san baki san ciwon kanki ba ne har yanzu? Matar da ta yi ta ƙulla mana sharri da makirci iri-iri shine yau za ta wanko ƙafarta ta shigo min gida? Wai yaya ma kika bari suka shigo min gida ne wai har da zama suka yi fa? Dan sun ga ido a gurinki. Na ce haba yaya, ai ko dan albarkacin haihuwar da kuka yi tare ta ci na ba su fuska ko? Wani kallo ya watso min na sheƙeƙe ya ce haihuwa da wa kike? Kin ga, ke kika san wannan ni a min ruwa na watsa kin ji? Na ce haba yaya taimako ne fa za mu yi amma ka ce wani abu. Ya ce ai ban hana ki ba, je ki taimake su ke amma ba ni Hamza ba ɗan matsiyata.
Duk yadda na so ya fahimce ni ya ƙi. Shigewa ma ya bathroom ɗin ya bar ni tsaye a gurin. Na fito ɗakin rai a ɓace. Sai da na ɗan ƙirƙiro ɗan murmushi a fuskata don kada su gane ɓacin raina. Idan Mama Sa'a a hannuna ta ga ban fito da komai ba sai ta yi murmushin yaƙi. Na ce ina zuwa mama. Ɗaki na shiga na ɗauko musu turmi biyu cikin na sayarwa na da kuɗi 10,000 na kawo musu. Na ce mama ga wannan ku yi haƙuri kun samu ban da kuɗi a gida yau weekend ne. Suka karɓa suna ta min godiya na ce babu komai. Ainihin suka yi mana sallama suka miƙe za su tafi sai ga mama ta fito da Husaini a hannunta ta ce a'a yau Sa'a ku ne a gidan ɗan nawa kuma. Tana murmushin yaƙe suka gaisa ta juya tana cewa za su tafi don ta san mama za ta iya sakar mata layi yanzun. Na yi musu rakiya har ƙofar gida ina ma Sadiya Allah ya tsare hanya. Idonta ya canza kala da ƙyar take amsa min suka tafi. Suna barin gidan ta ce cikin muryar kuka mama kin ga yadda 'yar agwai ta canza ta canza abin da na yi ta maki hasashe kenan a lokacin amma sai kika ƙi ji. Giyar sheɗan yana ruɗar ki yanzu dubi wannan daular Sadiya. Da kina cikin shi mun huta da wannan baƙin talaucin a rayuwarmu. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.